Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sabuwar Salma kwana 90 bata mutu ba. Shaye-shaye zai da kuɗin, in ji Mufida. Na zaɓi duniya ta bi da ni, in ji wata 'yar TikTok. Labarin da muke samu daga shafin labaran Kannywood da ke dandalin Twitter sun tabbatar da cewa jaruma Aisha Mufida, wacce ta maye gurbin Maryuda Yusuf a cikin shirin kwana 90 a matsayin Salma Bawa Mai Kada, bata mutu ba a cikin shirin kamar yadda wasu suka tsammata. A ƙarshen zangon da ya gabata dai, an bayyana wata matashiya ta rataye kanta a kango inda ake zargin Salman ce. Biyo bayan cin zarafin surukanta, wato iyayen masoyinta Sahabi da mahaifiyarta ta yi ta hanyar cuna musu kare, wanda hakan ya sa Sahabin yanke alaka da ita. A cikin shirin, an nuna yadda jami'ai suka je suka sanar da mahaifiyar Salman ta kuma zuwa asibitin aka nuna mata gawar yar tata. An turo ta abin ɗaukar marasa lafiya lulluɓe da mayafi. Ta kuma buɗe fuskarta an toshe mata hanci da auduga, tabbacin ta mutu. Wanda hakan ya sa uwar ta fara tamami tana kuka. Ko da ganin wannan, mabiya shirin da masu adawa da kasancewar Mufidan a cikin shirin sun cika da murna, ganin cewa gidan talabijin ɗin na Arewa 24 ya ji kokensu, ya cire jarumar da suke ganin tana barazana da tarbiyyar matasan 'yan mata masu tasowa ta hanyar salon tsarin rayuwa da suturarta a cikin shirin, musamman ma a bayan fage wanda take shiga kamar ba musulma ba. Sai dai labarin na shafin labaran Kannywood na neman mai da murna ciki in ta tabbata Salma bata mutu ba a cikin shirin. Duk da dai ba su ba da wata gamsasshiyar hujja kan rashin mutuwar tata ba, kasancewa masu shirye shirin ba za su so a san ainihin gaskiyar ta mutun ko bata mutu ba, har sai in sabon zangon ya fito ko dan su riƙe yan kallo. Shafin na labaran Kannywood dai sun wallafa cewa jaruma Princess Mufida bata mutu ba a cikin shirin kwana 90. Jarumar ta taka rawar Salman Bawa Mai Kada, inda ta maye gurbin Maryuda Yusuf. An yi ta cece kuce game da mutuwar tata, inda wasu suke ganin kashe ta da fim din na da alaka da shigar da take yi ne. Hausawa na cewa maji magani wai an binne tsohuwa da rai. Amma amsa koken mutane da duba maslahar al'umma zai mutu ƙara wa gidan talabijin ɗin kima da soyayyarsa a zuciyar mabiyansu. Yunkunan uwar shegu da bukatun masoya kuwa ka iya jawo musu akasin hakan, da fatan Allah ya kyauta. Cikin rashin tsoro wannan mabucin dandalin Instagram ɗin Mufida Rashid ta yi wa jarumi Bello Muhammad Bello wankin babban bargo kan bukatarsa ta a tura masa kuɗi ya kashe saboda shehu, inda ta yi wani rubutu ba kama suna a shafinta da take cewa a bawa kuɗi saboda shehi, to duk wanda ma yake shirin bashi kuɗi ya san cewa ƙwaya zai sha da kuɗin. Ya mutum ana zaune kallo zai tada zaune tsaye har an fara faɗin bambancin ɗariƙa. Ku je ku tambaya a A1 restaurant na Jos, zai je ya shaye shayensa. A ƙasa ta ƙara da rubuta cewa idan kuna tantama ku tambayi 'yan Jos ko ku je A1. Ya ana zaman lafiya zaka zo da mulaka kuma alakanta ta da addini. Ka bar mu mu zauna lafiya to kar allura ta tono garma. Ta yi alamun bacin rai. Baya ga haka, Mufida ta sake wallafa wasu bidiyoyi na jarumin yana wasu abubuwa da take ba da hujja da su ga masu son tura masa kuɗin, inda ta rubuta: saboda a garin gaba-gaba ake za a bawa kuɗi saboda shehi, duk wanda ya ba da ma dama na faɗa ya san wa ya bawa. Yanzu wani celebrity ne mai hankali zai bidiyon nan in ba mutumin da ya yi malanƙwis ba.
Kadai na sa sha'ani na ba na tabo ka ba na tsarko. Garabi na bida na samu. Ƙaryar maki ganin bayan mu. Kai mai zage-zage kan mai waƙa shan wai me muke bida a gurinka. Idan ma zaton ka za mu bida da tojin kan dare ka ɓoye abinka. Ka ɓoye a inda babu idan kallo mu masu san mu sun gamshe mu. Kai ba sabuwar halitta an kai ba ai wanda ya yi kashi ya yi mu. Sai dai in ka kulliye ban daki ba za ka ce ba kai gashi ba. Duk ta kamar ka dinka gadarar ka inda zani sai an kai ka. To menene abin daga kayi bayan da ma ƙasa aka yi ka? Ni Gwanja na ci fundin.
Ta ƙara wallafa wani bidiyon da yake magana da 'yar tsana, inda ta rubuta cewa ku ci gaba da tura masa kuɗin kunji.
Hello, beautiful girl. Come on, talk to me, beautiful girl. Look at you.
Come on, guys. She how she's smiling, but she don't want to talk to me. Are you shy? Come on, don't be shy. This is General BMB. Yeah. Abba. Bye bye. Going.
A nan kuma wata TikTok ce ta fara karaɗe shafukan sada zumunta ana ta maganganu a kanta kan yadda ta yi wasu kalamai na raini ga iyayenta da masu faɗa mata gaskiya, saboda an kai ƙararta tana rawar banza da kalamai na batsa a dandalin. Inda take bayyana ita a ƙyale ta ta ci karanta babu babbaka. Ta ma fi so duniya ta ladabtar da ita, ta saka ta nadama.
Kai, duniyan nan akwai munafukai. Ba ka shiga harkar mutum amma shi sai ya shiga taka. Aka samu wani tsinanne munafiki ya je ya faɗa a gidanmu ina TikTok ana tsine mu. Uban da bai fasa tsine mu ba Allah ya tsine man shi ma. Eh, ni ba na jin magana da kuka gani nan ta gidanmu ma aka gaya mun. Ba na jin ta ballantana ta duniya. Duniya, Ai ni na shigo cikin ta dole na wataya. Na je ko ina in tsokani kowa in zauna lafiya wallahi. Eh, ku ƙyale ni in ci karena ni ma da babbakata. A ƙyale ni, na fi so ma ni da kuka gani nan. Kar malamai ku mun faɗa kuma kar ku mun faɗa, ni duniya ita nake so, ita nake so ta yi min ladama ta ladabtar da ni. Saboda ina son ta ma ba za ta mun haka ba.
Sai dai abin da muka fahimta da yarinyar nan, dama can irin attention seekers ɗin nan ce, wato mai neman jan hankalin mutane ko ta halin kaka a yi ta magana a kanta. Ta daɗe tana abubuwa da za ta jawo hankalin mutane kanta, amma bata samu dama ba. Kama daga rawar banza, tallan kanta kai tsaye, da nuna tana neman abokan fasikanci, maganganu na batsa da burtso ƙirji da murguɗa mazaunai. Sai yanzu ta samu damar da ta yi wannan katobara.
It's Yupski on the beat.
Kin gani kina so, za taho da sauri sauri. Kin
Kwastoma, kwastoma, kwastoma na zo nema. Bari in faɗi namba ta in ya so, amma fa ni ba fa na karɓar ƙaramin kuɗi. Zan tsatsara muku yadda za a yi. Fara sa 00 yawwa sai.
Ku ne masu faɗar magana a ce an zo nasiha, nasiha da zagi, uban waye zai ɗauka? Kuna tunanin zan ɗauka? Don suke cewa a gaya min gaskiya ko a ko ba ni duniya ta gaya min. Tunda na riga na fito ta, dole in zaga ko ina ɗinta a sanni na sani. Kowa yana yin wannan abu, amma ku zo ku sa wani ido menene? To in kai ne mai ba da aljannan nan, in na je ka hana ni, ni duniya na zaɓa. Duk wanda ya ga yana da ja, ina jiran shi ko wane ne, ni na zaɓi duniya.
A ƙarshe dai muna mata addu'a Allah ya shirye ta, in kuma ba za ta shirye ba, Allah ya cika mata burinta na duniya ta ladabtar da ita. Domin Hausawa na cewa duniya ta ishi kowa riga da wando, wanda bai zo ba ma jiran shi take.